Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Auta Soyayya YouTube channel. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don ci gaba da samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Idan ba ku shagala ba, muna cikin littafin nan mai suna Mijin Buzuwa, wallafar Zainab Idris Makawa. Mun tsaya ne a inda Mijin Buzuwa ya kai Khadija asibiti. Bayan sun dawo ne shine kuma matarsa ta kira shi take bincikarsa a wacce aka ce an gan shi da ita a asibiti. Turƙa shi, ku biyo mu don jin yadda za ta kaya a wannan episode ɗin. Ku kasance tare da ni, muna godiya sosai. Bai iya bata amsa ba, sai ƙoƙarin wuce ta da yake yi ya ƙarasa cikin ɗakin, rigar shi ta riƙo ta baya. Da mamaki ya juyo yana kallon ta. Shi da magana take mai wuya, ina shi ina tsayawa faɗa irin haka da mace. So da yawa Nafisa takan tunkare shi da irin wannan fitina, tana ƙoƙarin kama mai kaya ko ta sha mai kwala, sai dai bai biye mata, sai dai ya shige ya ƙyale ta ta yi ta masifarta har ta gaji. Inda ita kuma a nata ɓangaren take ganin tafi ƙarfin shi ne don bai da yadda zai yi da ita, dole ya zauna da ita. Take gani yau da ta cakuma rigar shi ta baya tana ƙoƙarin kai mai duka, ya juyo da sauri yana faɗin, "Nafisa, kina da hankali kuwa?" Cikin shi ta yi tana, "Ban da hankali, sai ka faɗa min wacce aka ganka da ita a asibiti ɗazun." Hannu ya sa ya ɓambare hannun da ta ƙarfi, ya jefar da ita gefen kujera. Zafin kishi sosai ya rufe mata ido, nan ta fara ja mai Allah ya isa, ya ci amananta, ya cuce ta, sai ta ga bayan kowace ce ke son mata katsalandan a rayuwarta. ‘Yan uwanta suna tsaye cirko-cirko suna kallon ikon Allah, sai yare ne ke tashi suna magana rai a ɓace, suna nuna goyon bayan ‘yar uwar tasu. Harara ya watsa musu, sai suka fara silalewa daga falon, kowa yana barin gurin don yanayin kallon da ya yi masu ɗin. Sama ya hau a hankali inda yake tafiya yana jin sautin kukan Nafisa yana isa inda yake. Tsaye yake yana ɓalla button ɗin rigar shi a hankali, sai dai zuciyar shi cike yake da mamakin wa ya gan shi. Ya faɗa ma Nafisa cewa ya gan shi tare da wata mace a asibitin Dr. BC. Dr. BC ne ya faɗa a ran shi, sai kuma ya ce, "No, it cannot be. Dr. BC is a man, he cannot do such fool to me. Beside ma ni ne na haɗa su da Dr. BC ɗin a nan don ba ta san kowa ba a Abuja, sai zuwan da ya yi da ita ne ta san kan garin." Bayan wucewan mijin nata ciki ne ta watsa ma 'yan matan uku da suka rage a falon harara, ta ce a cikin yarensu na buzaye. Simi-simi suka miƙe suka bar gurin. Ita ma miƙewa ta ta bi shi ciki su ƙarasa a can, sai dai ta same shi har ya shiga wanka ko. Zama ta a bakin gadon cike da masifa tana jiran fitowar shi daga wanka su aza a inda suka tsaya. Zancen malamanta ne ya faɗo mata a rai, da ƙyar ta yaƙi zuciyarta ta dan sassauta zafin da take ji nashi. Ko da ya fito a nan ya same ta zaune cikin masifa, bai kula ta ba ya fara gyaran jikin shi kamar yadda ya saba idan ya fito daga wanka. Kallo ɗaya ya yi mata fuska a ɗaure ya kawar da kanshi gare ta. Ta miƙe ta tako gare shi ta ce, "Samad, ka daina ganin laifina. Ni kaɗai ce macen da ta dace da kai a duniya, da ina da iko ko macen kuɗi ba zan bari ta sauka a kanka ba, balle macen mutum." Kallonta yake da mamakin abin da ta faɗa, ya ga kuma gaskiyar maganar nata har cikin ƙwayan idonta, da gaskiya take magana, kuma ko wace ce wannan macen sai na tono ta a garin nan na nuna mata ruwa ba sa'an kwando ba ne. Juyawa ta yi ta fita daga ɗakin a fusace bayan ta ja wani uban tsuki tare da rufo ƙofan da ƙarfin tsiya. Binta ya da kallon bayanta fita ya girgiza kanshi ya taɓe bakin shi game da ɗaga kafaɗan shi ya ce, "Mahaukaciyar banza kawai." Ƙarasa shirin shi yayi ya fara gyara gadon shi don yana buƙatan ya huta don ya gaji yau sosai, ga maganar Nafisa da ke ci mashi rai kishi kamar wacce bata da hankali. Gadon ya hau ya kwanta bayan ya gama gyara yana sauke ajiyan zuciya a hankali. Mai Nafisa take nufi da kalaminta na sai ta ga bayan Khadija? Ya san za ta iya abin da ta faɗa mashi a yanzu, kar fa ya ja ma yarinyar mutane matsala a rayuwarta don bai san abin da Nafisa za ta aikata mata ba.
Tunani ya yi kada ya sare Nafisa ta samu daman da za ta yi mai abin da ta ga dama a rayuwar shi, don haka zuciyar shi ta bashi shawarar gwada sa'a shi akan Khadija ko zai yi nasara a kai. Bai koma ta kanta ba yadda ya saba binta yana ba ta haƙuri har sai ya ga ta haƙura yake samun sa'ida a ran shi. Wannan karan sai ya ji ba zai iya tunkarar ta ba ya ba ta haƙuri ba akan kuskuren da take tuhumar shi da aikatawa. Kamar yadda Nafisa ita ma a ɗakinta take zaune, abin duniya dai ya dame ta, ta ji take tankar ta yi hauka don ɓacin rai, wai yau Samad ɗinta ne ya kai wata mace asibiti ba ita ba. Wai wace ce wannan da Samad har ya iya tunkara da sunan so? Me take da shi, me take tunƙaho da shi a duniya wanda ake cewa ta fita komai? Zumbur ta miƙe ta fara zagaye ɗakin, duk da ɗan cikinta da ke mata motsi a lokacin bai sa ta damu ta tuna da yadda take ƙaunar cikin nan ba. Kishi ne zalla a rayuwarta, kawai so take ta san wacece wannan yarinyar don ta san ta inda za ta iya fito mata da shirinta. Tana yi nata kallon lokaci don ta san dole ya zo gare ta idan ta yi mai irin wannan boron nata, sai dai a 'yan watannin nan tana ganin abubuwa suna son sauya mata salo ga aikinta. Shi ko Abdul a ɗakin shi yana kwance, barci ya ƙi zuwa mai a lokacin, tunani kala-kala ya yi shi a wurin Yusuf ya kira shi yana tambayar shi ko ya ji yaya jikin nawa, don ya kira waya na yana a kashe. Ya ce ban kira ta ba don likita ya ce za ta yi barci sosai a idan maganin ya fara mata aiki a jiki, watakila ta samu barci ne ta kashe wayan. Nan yake labarta mishi yadda suka kwashe da Nafisa. Da ya dawo gida hankalin Yusuf ya tashi, ya ce sai nake zaton doctor ne ya faɗa mata tunda ka ce ba ku haɗu da kowa ba a gurin. Ya ce idan shi ne ya faɗa mata kuwa ya yi kuskure, don cikin shi ta yi, don zan canza wani likita ne kenan yanzu. Yusuf ya ce baka tunanin kada Nafisa ta gano a inda Khadija take ta yi mata wani abin? Ya ce haka ma ba zai faru ba, zan yi tunani mafita akan haka. Suka yi sallama bayan sun gama tattaunawa ga maganar ya kashe wayan yana gyara kwanciyar shi a hankali. Bai daɗe da gama wayan ba ya ji an turo ƙofa an shigo ɗakin. Ya san ita ce don ita kaɗai ce mai shigo mishi ɗaki.
A gidansu kuma Nafisa ne ke waya da ƙawarta da ta baro su a can Kaduna, wacce suke kira da Madam a cikinsu, tantiriya ce ta ƙwarai na faɗa.
Ta ƙaro gaban gadon ciki da mamaki ganin shi a kwance da ta yi cikin rashin damuwa da ita har ta iso a gadon ta zauna tana faɗin, na san ba barci kake yi ba.
Da mijinta, sai dai kamar ita ce mijin ba mata ba, don sai yadda ta yi da mijin a gidan.
Ya ɗago ido ya ɗan kalle ta ya ce ban yi barci ba kuma hutu nake so a yanzu. Ta gyara zama tana kallon shi ta ce Samad cikin sanyayyar murya, wai me na rage ka da shi a duniya, meye wanda ban maka har kake ƙoƙarin haɗa ni da wata mace a duniya bayan ka san irin son da nake maka ba na wasa ba ne?
Idan ta ce kada ya zauna bai isa ya zauna ba. A taƙaice dai ya zama mijinta ce ga Madam ko ƙawayen nata za su iya aiken shi ya tafi komi nisan wuri ko da da ƙafa ne sai ya tafi ya dawo. Ita ce Nafisa ta kira tana son faɗa mata abin da ya faru da ita bayan barin su Kaduna.
Ta kamo hannun shi tana faɗin gaba ɗaya ka canza min a 'yan watannin nan, ko don ka gani ka gani ina da ciki ne ka ɗauko yi min haka?
Ta ɗauko wayanta Madam ta soma nema a wayan, sai dai wayan nata ringin ba a ɗaga ba wayar ba.
Ka hana min kwanciyar hankali gaba ɗaya a gidan nan sai faman takura min kake yi koyaushe.
Takaici ne ya kama Nafisa. Ta ja tsaki tana faɗin ‘yar iska ko gidan uban wa ta shiga waya na ta ringin haka bata ɗauka ba har ya katse bata ɗauka ba.
Sai ga hawaye da ya zubo mata a ɗaki. Ya zubo mata a lokacin ta ce ko wace ce sai na kashe ta a garin nan idan na gane ta.
Kin sake kira ta yi layin ta yi a lokacin sai ta ji gaba da tunaninta tana yi tana kaɗa kafaɗarta da ƙafarta ɗaya da ke harɗe.
Cike da jin haushinta ya ce ashe ko ke ma za a kashe ki kenan.
Babu abin da take tunawa sai irin shirmen da ta tafka jiya ɗin akan baƙin kishin da ke damun zuciyarta akan mijinta wanda take mashi son da ba taɓa yi wa wani abu ba, sai dai kuma a ƙasan zuciyarta ba so bane can na har abadan don da zai iya shiga wani halin jarabtar rayuwa.
Kin ga matsalar ki ko? Me yasa ne har kullum ke baki tunanin a rayuwarki sai baƙin kishi? Ni ina ƙoƙarin ganin koyaushe in ga lafiyar ki, ke ko sai wani banzan kishi ke a gabanki. Ban tsammaci haka daga gare ki ba, na ɗauka ke ce mutum ta farko da za ta shaidi rayuwar ruwana a idon jama'a.
A yanzu tsaf za ta iya gudun shi ta koma mai maski.
Yarinya ce na kai dai ta zan dawo gida na inda
Wayan nata aka kira ya hana ta ƙarasa muna jin birnin zuciyarta sai ta ɗan sake guntun murmushi tana ɗaukan wayan nata tare da faɗin alo ina kika shiga nake ta kiranki baki ɗaga waya ba.
Yarinya ce na kaɗe ta zan dawo gida in duba ki. Dole na ɗauke ta na kai ta asibiti. Dr. Bisi ya duba ta, ashe yarinyar ba ta da lafiya shine ya taimaka mata.
Cikin muryar barci madam ɗin ta ce tana hamma baki hangale bata fasa magana ba duk da tana hamman ta ce wallahi barci nake yi tun da rana.
A rashin wayo na Nafisa sai cewa ta yi ashe wannan likitan munafiki ne shine ya kira ni yana faɗa min wai ya ga ka kawo amaryarka asibitin shi yanzu.
Tsuki Nafisa ta ja tare da faɗin barci sai ka ce wata mai ciki ko kasa ni dan Allah watsake fuskarki ki ji ni magana nake son mu yi da ke ki ban shawara.
Kawai me yake nufi don ya haɗa mu faɗa ya yi min wannan maganan ko me ya ce da yake ke baki da tunani sai ki biye wa zancen shi ko? A ce kullum mutum ba zai saka ma zuciyar shi salama ba, ko da yaushe sai baƙin kishi.
Madam ce ta ce ina jinki matar manya daɗi Nafisa take ji idan su madam na faɗa mata wannan sunan madam ɗin ne ta ce ke nake sauraro fa.
Ke baki hangen nesa a kanki fa duk 'yan uwana suke fushi da ni.
Hakan bai maki daɗi ba sai kin tayar min da hankali kuma har na tunzura na aikata abin da ban tashi yi ba.
Wallahi ke dai madam kin san ko sai da munafukar tsohuwar nan ta haɗa mu da yarinyar da nake faɗa muku ta ce mu rage mata hanya.
Ta ce da sauri dan Allah Samad ka yi haƙuri, sharrin shaiɗan ne.
Dan Allah ki bari madam ta faɗa ita ko ta ce sosai kuwa ai sai da muka ɗauke ta a mota ɗaya muka tafiyan.
Wallahi da na Dr. BC sai da ta san yadda ta bashi haƙuri har ya haƙura suka koma daidai suka sulhunta kansu.
Ta ce yaya kika bari haka ya faru? Dan Allah kin ko san in mijinki neman su mata yake ido a rufe na sha faɗa maki ki nisanta shi daga kowace mace in ba muharraminsa ba bace har kika yadda hakan ya faru.
Bai fita ba sai washe gari bayan ya gama abin da yake yi ya fice a gidan. Kiran Auta ta yi ta faɗa mata ta koma kusfa ta faɗa ma malaminta da ya duba mata idan akwai matsala.
Ke dai bari madam Na nuna mishi rashin yarda na ga hakan amma ya rufe ido ya ce shi ya ce umarnin mahaifiyar shi ce dole ya bi.
Sai da ya duba wasu filaye ya ɗan huta tare da kiran layin Maryam ce ta ɗauka wayan tana faɗa mishi ina ban ɗaki amma na ji sauƙi.
Madam ta ce yaya kuka yi a motar injin baki ba su damar sakewa da juna ba a motar.
Bai kai ga magana ba ta ce gani nan ma na fito tana miƙa min wayan ta yi tana faɗin yaya Abdulsamad ne a layin.
Ta ce ai in faɗa maki ban yadda ko ɗaga kai yayi ya kalle ta ba kuma ni ma ban sake ayi hakan ba sai dai mun kwashi rikici da shi sosai da muka iso gida wai zai tafi ofis a sauke shi sai a wuce da ita.
Karɓa na yi tare da kara wayan a kunne na na ce hello cikin murya ƙasa-ƙasa ya ce ya jikin naki? Na ce da sauƙi baki je class ba kenan?
Buɗe mashi wuta na yi sosai in faɗa miki ƙawata.
Na ce sai an jima zan shiga.
Sai da muka yi kace-kace da shi na kuma hana shi fita sai da aka kai ta aka dawo sannan ya tafi.
Kin karya ko? Na ce yanzu zan karya dai. To idan kin karya ki sha magani ki zan shigo idan na rage aiki zuwa yamma in duba ki.
Da haushi da baƙin ciki ya kama ni duk na farfasa kayan falon nan gaba ɗaya don in nuna mishi ɓacin raina don gobe kada ya ƙara min haka.
Na gode na tsinci kaina da faɗin Allah ya sawwaƙe ya faɗi yana kashe wayan. Maryam tana gefe tana sauraron mu.
Madam ta ce kash ai ke kin ji matsalar ki ke da zaki bi shi da lallama ki nuna mai ba wata mace sai ke a duniya daga baya sai mu sake shiryawa.
Bayan ya kashe wayan na zauna saman katifa tare da kaiwa kwance. Tashi ki sha tea ɗin kada ki yayi sanyi gashi nan na haɗa maki.
Ta ce madam idona ya rufe a lokacin da kishin ganin wannan yarinyar a kusa da shi amma da ya fahimtar da ni shi irinsu ba su gaban shi.
Ya matsa fuska na yi na ce miƙo min in sha bakina ne bana jin daɗin shi har yanzu. Daure ki sha ko kaɗan ne sai ki sha maganin ki gashi ta miƙe tana ɗauko min ledan maganin da ke aje a gefen kayana.
Shi yanzu wace mace zai kalla ta bashi sha'awa sai na ji hankalina ya ɗan kwanta a lokacin. Madam ta ce amma kin so ki ba da mu wallahi.
Tea ɗin na sha tare da haɗa magani na koma na ɗan kwanta wayan Daddy ne ya sake shigo min yana tambaya na ko lafiya jiya ta ya nemi wayana ya ji ta a kashe.
Kai kin ma dai kwafsa wallahi yanzu ke ko irin matan Abujan nan ya laluba maki har ki ta ja da hankalinki haka mu da ke da wuƙa a hannunmu nama kawai muke jira kawai yanzu idan ya dawo ki je ki bashi haƙuri akan abin da kika yi mai ɗin don kada ya zargi wani abu a gare ki.
Daddy I'm sick ya ce me ke damun ki Khadija? Murmushi na yi na ce na ji sauƙi ai period time ɗina ne yake damuna. Amma kin je asibiti? Ya ce na je Daddy.
Kin ga za ki ji a bakin shi ko ita wannan yarinyar wace ce a gare su kin dai san yadda za ki bugi cikin shi ai mu ji komai a sauƙaƙe.
Wannan mutumin ya kai ni asibiti jiya. Ya ce good zan buga in yi mashi godiya don kwana biyu bai kira ni ba. Ya ce na ce bai kasan Daddy ya ƙara da Allah ya sawwaƙa ki kula da kanki.
Ta ce zan yi kamar yadda kika ce ɗin amma ba yanzu ba zan dai saka ido in gani idan suna tare ko ba su tare sai mu san abin da za mu yi daga baya.
Abin da kika je yi Khadija insha Allahu. Daddy na gode ka gaida mama. Madam rana a gidan Nafisa ta wuni sun kulle a ɗakinta suna jiran kiran Auta daga Zaria su ji abin da malam zai faɗa musu.
Sun ɗauki lokaci suna magana a kaina ana ta ƙulla sheri da tugu akan mazajensu kafin su yi sallama. Madam ta ce za ta kira zuwa gobe ta ji inda wani matsala kuma.
Madam ta kawar da shirin da cewa wai shi wannan mijin naki wani irin mutum ne da bai jin magana kuma bai jin magani haka sai an yi kamar an samu kanshi sai abu ya zo daga baya ya canza baki ɗaya.
Na gama shiga da komi ɗakina da taimakon wata 'yar gidan namu da ta dawo ta ganni da kaya ta tsaya taimaka min. Kayan jikina na fara cirewa sannan na fara gyara kayan.
Ta ce shi ke damuna madam dubi irin kuɗin da nake zubawa a kan bawan Allah nan sai na ga nasara daga baya sai komai ya lalace komai zan iya yi a kan Samad ɗin in dai zan samu ya kawar da ido akan kowace mace a duniyan nan.
Ina aje komi a inda nake buƙatar shi. Na gama na zauna ina tunani a raina. Ba komai nake tunani ba sai mijin buzuwa da Allah ya jefo a rayuwana. A ɗan lokaci ya taimaka min yau gani da kuɗi a hannuna wanda ya kai 100,000 ta dalilin mijin buzuwa da iyayen shi duk na same su.
Madam ta ce idan shi ya kawar da idon shi akan mata su matan kina tsammanin za su kawar da idon su ne akan shi?
Waya na ɗauko a cikin handbag ɗina ina neman layin ya Amina don in faɗa mata abin da ya faru.
Dole su ma dole tasu shirin da suke don su ga sun kamo shi.
Don komi ya faru dama nakan kira ta in faɗa mata.
Don shegen kyau da ɗaukan hankali na da wannan mijin naki ga abin da mata ke so a tare da shi kuɗi da kyawu da hali.
Kira uku ta ɗaga wayan ina ji ba ta kusa da wayan ne a lokacin mun gaisa nake tambayar yaranta ta ce suna lafiya sun tafi Islamiyya.
Hankalin Nafisa ne ya tashi sosai da maganar da madam ta ce wallahi da ina da hali da ɓoye shi zan dinga yi a gida.
Na ce anti kin san wani abu da ya faru yau? Ta ce ina zan sani Kadi ni da ke Kaduna zaune kina Abuja ke. Na ce anti yau na haɗu da mijin buzuwa da na je sayayya.
Dariya madam ta yi ta ce idan kika ɓoye shi ku ci me ke da 'yan uwanki Nafisa kar ki manta shi ne hannu da ƙafar ku kaf zuri'arku.
Ta ce kun sake haɗuwa kuma again? Na ce wallahi anti wai duk wannan uban kayan da na sayo na zo biya sai aka ce min ai ya biya bayan da suka sauke ni ranar ya direba 50,000 ya bani.
Yanzu dai zan tafi Ondo an ce akwai wani boka a can mai aiki kamar yankan wuƙa. Wata ƙawata ce ta gano hakan.
Kai da gaske Khadija? Na ce wallahi anti kuma su suka kai ni gida sai dai shi bai so su ɗauke ni ba.
Ni kan ina can na ɗan samu ƙarfin jikina shiryawa ne zan leƙa cikin makaranta don kada a wuce ni da karatu da na zo yi.
Sai abokin shi ne ya ce saboda mama ne suke min haka. Dariya ta yi ta ce to Allah ya saka da alheri.
Daddy ya kira Abdul yana mishi godiyan kai ni asibiti da yayi.
Ki dai bi a hankali inda duk kuka haɗu don buzuwan nan ba imani ke gare ta ba.
Ya ce ba komi insha Allahu zai kula da ni kamar yadda zai kula da ƙaunar shi.
Tana iya komai akan mijinta.
Bayan ya gama abin da yake ya kira Yusuf don su leƙa wurina kafin ya je gida.
Ya Amina ni ina ma zan ƙara ganin shi kuma Allah dai ya tsaga rabona daga aljihun shi wannan karon mutumin da koyaushe take a cikin haɗa fuska banda gaisuwa me zai haɗa ni da shi kuma.
Yusuf ɗin ya bar abin da yake yi ya zo suka tafi. Sun samu na dawo kenan ya kira ni a waya na fito na same su a waje.
Daga haka muka kawar da zancen shi muka ɗauko na iyayen yayan take faɗa min cewa sun yi waya da baba yana faɗa mata kuɗinsu na ritaya ya kusa
Lokacin da na ƙaraso wurin suna samu suna magana suna kallon laptop ɗin da ke a saman ƙafan Abdul ɗin. Na san wani abu suke duba a ciki.
Wucewar shi ya ce don gyara zama yana faɗin abin ya daina zuba kenan ko?
Tunda ina da abinci wadatacce. Ta ce haka ake so mutum idan ya samu ya tuna da iyayen shi dama da ko kin kyauta wallahi dama sallaman ki ya hana ni tura mishi kuɗi wannan watan.
Harara na aika mai tare da faɗin ban sani ba sai ka fito ka duba ai tunda kana son sani ne sai yau na ga dariyar shi ya ce kin dai ji abin da likita ya faɗa sauƙin abin ai.
Haka dai muka yi ta hira da ita, daga ƙarshe muka yi sallama na kashe wayana tare da miƙewa na jona electric ɗina don in dafa ɗan abin da zan ci da daddare.
Ban ji ba kuma ban son na ji tunda ba kai ke da lalurar ba au yanzu tunda kin ji sauƙi kina da bakin magana ashe jiya fa nan kike ta murɗe-murɗe ina tausaya miki.
Kira ana saka a wayana ina aiki ina bin kira a don ni gwana ce a wurin iya haɗaɗɗu.
Kawar da kaina na yi gefe guda ban ba shi amsa ba na share shi ya ce na tambaye ki jiya ciwo ya hana ki bani amsa ko?
Tun ina 'yar shekara 14 na sauke Alƙur'ani mai girma. Ina ta bin ƙira'an na sake maimaitawa ya kai kashi uku yanzu don duk ya san yaran Minna ya san su da ibada da kamun kai ga girmama na gaba da su a duk inda suke.
Na ce me ka tambaye ni jiya ɗin? Ya ce kwana nawa kike ɗauka kina off. Shiru ne tare da bashi ba a raina ina faɗin wai shi bai san ina matuƙar jin kunyan shi ba ne da ya san abin da ke damuna.
Da wannan halin namu ne nake shiga ran mutane farat ɗaya kowa tsakani da shi gaisuwa ne na mutunci da sanin girman wanda ya girmama mu.
Gashi kuma ya tsare ni da ido tambaya irin haka da zai sa ni jin kunya da nauyin shi ai wannan kamar 'yar iska ya ɗauke ni.
Na gama na zuba a plate na ɗauko ledar ruwa guda cikin wanda na sayo.
Ni ko gidanmu in ba don ciwon mara ba har zan yi in gama ba su sani ba.
Na ajiye a ɗakina na zauna don in fara cin abinci na. Sai ga kiran waya ya shigo mini.
Ji ne ya ce menene abin jin kunya ki bani amsa na kawai dan ya
Binta ce ta kira ni a lokacin na ɗauka kafin wayan ya tsinke. Hira muka yi sosai rannan da ita har nake mamakin ko nawa ta sa a wayanta.
Dan ya kamata ne in sani. Na ce don Allah yaya Abdul ka daina wannan zancen na ji ya ce na daina tunda baki son zancen yanzu.
Haka don mun sake wannan hiran take ɗauko min wani. Har take faɗa min yadda aka yi ranar da za mu toto da buzuwar yayansu ta ce ba za ta shiga mota da ni ba.
Ba dai kina shan maganin ki ba akai akai? Na ce ina sha na gode daɗi ma ya bugo waya. Nake faɗa mai ka kai ni asibiti ya ce zai kira ka ya yi maka godiya.
Mama ta dage da ya zo mata da maganan kan lallai sai sun tafi da ni. Na ce kin koga tunda muka kama hanya ba ta min magana ba.
Ya ce ya kira ni ai ɗazun sai da na ce mai kaina na yi wa aiki ba sai ya gode min ba.
Ni ma ban musu ba daga ita har mijin nata.
Na ce ka faɗa ma daɗin haka?
Ta ce wannan ai dama shi miskili ne magana kamar aiki yake ganin sa a gare shi.
Yes ya dace ne in faɗa mai dan lokaci ya yi da zai fahimci hakan.
Zai iya zama da kai ku yi awa ɗaya bai ce uffam ba.
Daga inda Yusuf yake tsaye yake kallon mu yana jin farin ciki a ran shi.
Haka kuma matar shi Anti Fati ita ma take shiru shiru ba ta magana.
Hikimar yin haka da ya yi kenan a gusa daga wurin don mu samu daman sakewa da junanmu don idan yana wurin komai ba zai wakana ba a tsakanin ƙarshe ma muna iya yin abin da muka saba faɗa kenan.
Na ce ai yanzu sun samu mai magana a tsakaninsu. Haka yasa ta samu damar musguna mata yadda take so ai. Ta ce ke kin ko san halin wannan matar shu'uma ce wallahi. Ta ƙarshe da farko da ta zo ɓoye halinta ta yi kamar wata mutuniyar ƙwarai da ita.
Ka samu zuwa duban su Affan kuwa? Na kawar da zancen da wannan tambayar.
Sai daga baya ne ta fita da kalarta kowa ya sani bata ƙaunar ko ɗan uwan yaya ta gan shi a gidan nan wallahi.
Murmushi ya ce ban samu komawa ba sai dai na fara shirin komawa. Sai dai wannan karan ban san wani irin shiri kika yi ma tafiyan nawa ba.
Na ce wuri ta samu wallahi ni kar nake kallonta don ban ga abin tsoro ba a nan ku dai na fahimce ku kuna bata girma ne don mijinta yana da hali a cikin ku.
Idan zan koma na ce dama idan za ka ni ke shirya maka tafiyan. Yanzu shirin ya dawo kanki don haka ke ce mai shirya komai ta wannan ɓangaren.
Ta ce ga tsiya na ce eh mana haka ɗin ne amma in ba shi ba ta yaya za ku zauna wannan matar ta dinga raina muku hankali har ta ce wai idan tana wuri kada a yi dariya.
Ya kamata a ce na fara miki albashi a wannan ɓangaren don kin ci hakan a gare ni. So ki fara shirya min nan da 2 weeks zan tafi ina jira in ji shirin da kika yi ma tafiyan nawa da abubuwan da zan yi a can.
Ta ce ina ma kika sani Khadija ai sai wani lokaci da muka je hutu wurin su Abuja. Ba girma muka dawo gida kwanan mu 5 ko sati ba mu kai ba matsi ya muna yawa a gidan.
Yusuf ne ya iso gurin yana faɗin mu tafi ko kada lokaci ya ƙure maka a nan tunda mun ga lafiyar ƙaunar taka sauƙi ya samu.
Muka matsa wa mayaya za mu dawo ga 'yan uwanta nan muna ganin yadda take ji da su amma mu ko falo ta hana mu fito mu kuma koma kamar wasu bare ba 'yan uwan mai gidan ba.
Har ka gama duba shagon na ce mai ya ce ko dai in koma ne kada in takura maku kuna hiranku na jin daɗi zan katse ku kai haba yayana wani irin hira kuma haka.
Dariya nake mata sosai ta ce Allah ko magana mai ƙarfi wai ba a yi mata a gida ta ce ba kallo ba komi sai zagi da hantara ga Anti Fati da mu da ita muka koma ɗaya.
Ni dai ɗaukar shi ku tafi kada 'yar buzu ba buzaye ta ce ina shige wa mijinta. Yanzu Abdul ya ce kina tsoronta kenan.
Bayan mun dawo sai ga Anti Fati ma ta dawo a Kaduna za ta zauna bata iya zama da buzuwa a Abuja bata bari ko miji ta gani idan yana gida.
Na yi saurin faɗin tsoro fa tsoron mace 'yar uwana kuma macen ma kuma buzuwa da kyau ƙaunata haka nake son na ji mace jaruma wallahi.
Na ce ke ki bari don Allah ashe ba ƙaramar shu'uma ba ce ta ce baki santa ba ne Kadi.
Kai kaji ya juya wurin Abdul ɗin yana fuskantar shi tare da faɗin na faɗa ma ƙaunata jaruma ce ba irin ka ba mai tsoron buzaye 'yan haure.
Wannan fa ko kashe mu mutum tana iyawa fa. Na ce wanda Allah ya bata ikon kashewa ba wani kan ai ya fi ƙarfinta wallahi ba abin da za ta iya wanda Allah bai tashi da bawan shi ba.
Idan ba ta tsoro ai sai mu gani a ƙasa.
Ni dan Allah har kin ban haushi da wannan maganar naki dan ba a gidanku nake ba wallahi da ta ga tsiya gurina ni fa irin matan barikin nan haushi irin su nake ji.
Ba cika baki ba a nan ba na ce ko a gabanta wallahi zan cika baki idan ya kama in cika akan me zan ji tsoronta ne wai. Mace ce fa 'yar uwata kowa sai ya gwada sa'ar shi ya yi mai fishe shi duk abin da take taƙama da shi wallahi ni Khadija ina da shi fari kyau da tsayi kaga ko ba zan ji wani shakkar ta ba.
Ji. Za ko ki ji nata don ba ta da hali mai kyau ko kaɗan akan mijinta za ta iya yi wa mutum komai musamman ma ce ko waya ta yi da wata rannan sai sun yi jidali sosai da ita ke ta zama mai kaya ko shi yanzu bai da yadda zai yi da ita ne kawai wallahi.
Irin kallon da yake jifa na da shi daga cikin motar ya sa na yi shiru dole dan kallon da ke ɗauke da fassara irin mai nuna filin ga mutum ɗin nan.
Na ce ya dai ga dama ne Binta idan ka gan shi ga mutum har mutum ma amma bai da kuzari gun mace tir yayanku ya zama mijin Hajiya wallahi.
Mun gama shan matar juna suka ja motarsu suka tafi, ni kuma na koma ciki tare da tunani da yawa a raina na canjin yanayi da na hango a ƙwayar idon shi.
Haushin abin da Haushin abin da na faɗi ta ji da faɗa muka ƙarasa wayan a rana na kashe ina mata dariyan shaƙiyanci.
Masu sauraron mu kada ku shagala kuna tare da Autan Soyayya YouTube channel a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi wanda muke kawo muku Hausa novels.
Na gama na wanke kaya na samu wuri na kwanta. Washe gari da wuri na fita don ban yarda in makara in ba wani dalilin ya tsayar da ni ba.
Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don ci gaba da Tare da mu.
Mai ƙarfi shi kaɗai zai sa na Makara kawai, Banda yawan ƙawaye sai mutum biyu 'yan department ɗinmu.
Sannan kuma muna muku kyakkyawan albishir ga wani sabon shiri da za mu kawo muku wanda zai ilmantar, ya faɗakar, sannan kuma ya ƙayatar da ku.
Ko su shirinmu da su don sun ga na fi su kawo wuta sosai a class ɗin shine liƙewa nasu da ni.
Ku biyo mu, kada ku bari a baku labari.
Banda wasa ga abin da ya kai ni Abujan, daga school sai gidanmu.
Kuna dai jin yadda take kayawa tsakanin Khadija da mijin Buzuwa, sannan kuma kun ji yadda ta ƙare ma Buzuwa.
Sai ko idan wani dalilin zai sa na fita a ranar zan fita. Yau ya dawo yau a gajiye don daga wurin aiki ya wuce wuri wasan polo da suke yi.
Taɓɗijan lokaci yayi da Abdul yake ƙoƙarin sanar da Khadija soyayyar da yake yi mata, a yayin da Buzuwa kuma ta shiga bin malamanta don ganin yadda za ta yi ta raba Abdul da mata.
Dan ɗan wasanni ne sosai wanda yana ɗaya daga cikin abin da ke kawo mishi kuɗi a lokacin bai dogara ga aikin shi ba. Yana buga-buga irin na maza, gida da waje shi ke sa yana samun mahaukacin kuɗin da yake riƙo.
Kuma ta sha alwashin kashe ma duk wata wadda ta ganta da mijinta.
Wanka yayi yana saka kaya a jikin shi ta shigo ɗakin don juyawa yayi ya kalle ta ya kawar da kanshi ya ci gaba da abin da yake yi. Ƙarasowa ta gare shi tana wani rangaji na ɗaukan hankali shi take sake abin da yake so ya sauko mata har mazaunanta. Cike da salo ta iso gare shi, sai dai tsiyan shi da ita duk gayunta bata damu da saka ƙamshi ba, kuma har yanzu ba.